I so much happy, ina da murna da na gan kasancewar mu haka. It's a great privilege to see each and anybody here. Muna ce muku mun gode. A wannan lokacin, ba da batan lokaci ba, za mu marabci babban bakonmu, our father in the Lord, babanmu, pastormu, Reverend Hickson Madedko. Muna ce ma mun gode, sir.
Praise the Lord. Ina nuna godiya da farko ga Ubangiji Maɗaukaki domin alherinsa zuwa gare mu da ya ba mu dama da zarafi mu yi irin sujada kamar wannan. Na faɗa a rana ta farko da muka haɗu, na ce sau na farko kenan da muke gabatar da irin wannan sujada, mu kuma ɗaukaka sunan Ubangiji domin alherinsa da ya yarda shiri kamar haka ta kasance. Na kuma taya mu murna duka domin wannan. Ina ga kamar da ba domin muna haɗa shi can ba, watakila da zai zama grid grid ba kaɗan ba sosai. To amma Ubangiji Allah ya mana albarka. Allah ya sa shekara mai zuwa wani shirin ya ninka wannan sosai haka a cikin sunan Yesu. Ganin wannan shine na farko, amma da muka tafi da shi ya faranta min rai ainun, na kuma gode. Na kasance a dukan lokuta ko ranaku da aka shirya domin wannan sujada ɗin. Na ga ban taɓa fasawa ba. A rana da aka fita bishara ina nan. A rana na biye da aka zo a yi kwaisuwa ma ina nan. Sa'anan zuwa ga rana ita jiya, yau kun ce ni in zo in yi shi. To na gode. Na gode muku domin wannan dama da aka bani. Bari in ƙarfafa tsakaninmu cewa bari ya zama muna da haɗin kai sosai. Dukkanmu kungiyoyi da muka shafi yanayi na zumunci na matasa. Bari mu haɗa kai sosai mu kuma mori duk wani zarafi da yana da kyau domin ya albarkaci rayuwarmu. Ina ƙarfafa. Kusan bayan wannan za mu samu zama da dukkanmu gabaki ɗaya kungiyoyinmu na matasa domin mu fahimci asalin me muke yi. Kada wasu su yi ma wannan shiri wata gurguwar fahimta. Ina magana da waɗanda suka zama membobi na Choral Choir, Kiran Kiran Cash, Alfijir, wane ne Alfijir? Kiran Kiran Cash ba? Global Singers, 'Yan Nazari, all of us. Akwai bukata mu samu wannan haɗin kai tare domin mu fahimci abin da muke yi a nan. Wasunmu muna da wani fahimtar da ba daidai ba. To bayan wannan shiri za mu ɗauki lokaci mu gudanar da wannan. Ɗazu shi wanda ya gabatar da shiri jiya mun raba tare, shi ma ya nuna farin ciki da murna ƙwarai da zarafi da muka bashi ya zo nan. Asalin wancan ba shi ne ɓangaren shi ba, amma Kirista ne na ƙwarai. Amma aikin shi sosai shine ya koya maka yadda za ka yi kuɗi. So ina ga za mu shirya wani rana, za mu ce wancan muna so mu yi kuɗi, ka zo ka koya mana yadda za mu yi kuɗi, right? So maybe we'll think of that sometimes in the near future da muke tafiya. Shiri da aka bani yau shine matashi da sanin bishara, matashi da sanin littafi mai tsarki da maganar Allah. Wannan shine abin da aka faɗi mun zan yi magana kai. Amma bari yi mana tambaya. Ka taɓa ganin mutum wanda fuskarsa, da ganin fuskarsa kawai abin tsoro ne? Kusan in an ce ka zo kusa da shi, kai, sai ka tambayi kanka kafin ka zo kusa da shi. Amma kuma in ka zo kusa da shi, sai ka gane cewa, a'a, yadda nake ganin wannan mutum ba haka yake ba. Have you ever seen human beings like that? Eh? You didn't answer me correct. Kun taba ganin irin wayannan mutane? Fuskan shi ka gani kan very serious person. Da kana tunanin yaya ma zan fara magana da wannan. Wuyan shi ne ka fara magana da shi sai ka tarar da cewa ashe mutum ne mai. Akwai kuma wasu mutane wanda haba in ka gan shi fara'a, murmushi, ka gan fuskan shi ga kyalkyali, ga kyalkyali, amma it's not easy going. Have you ever seen people like that? Never easy going, very tough, highly principled.
Idan ya juya maka wani fuskan kuma za ka ce, "Kai, kai, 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 ai ban san wannan haka yake ba." Babban tambayan shine ba, menene bambanci? Me yasa? Why? Why is it like that? You don't know the answer? Come on. Come on. Why? Looking radiant, fine, but tough. Somebody again looking very tough and then simple. Why? You these guys are not serious. Talk to me. Talk to me. Raise your hand up and give me answer, please. Talk to me. Why? Malam. Daga zuciya ne. Daga zuciya ne. Yes. Haka nature shi yake. Yawwa, ya taɓa wani magana. Yadda shi yake tarbiyar da rayuwansa. Ok, yanayin tunaninsa kullum shine yasa ya zama haka. Last person. Background na inda ya fito. Okay, these answers are beautiful. Na ɗaya, daga zuciya ne, bisa ga ansan wani. Ma'ana yana da wani ajiyan zuciya mai kyau, wanda duk ganin fuskansa ya yi zafin nan, abin da yake fitowa daga zuciyansa daban yake da abin da fuskan shi yake nunawa. Walau ko mai kyau ko marar kyau. Ansa Maxwell da makwabcin shi ya zo kusan ɗaya da na ukun nan sun kusan zo ɗaya, cewa nature shi ne a yanayin inda yake ne, a yanayin inda ya sanya halinsa. So, amma bari mu aje wancan a gefe. Ba mutumin da ana haifan shi da hali. I have said this, na koyar da wannan da daɗewa. Babu mutumin da akan haife shi da hali. Dukan wani yanayi da ya kasance a rayuwar mutum koya ya yi. Kun ji abin da na faɗa? Duk wani yanayi da mutum ya kasance a rayuwa koya ya yi. Amma ba a haifan mutum da mummunan hali. Babu. Da haka, ba a haifan mutum da irin wanda wasunmu mukan faɗi wa kanmu, kamar yadda koyaswan malamin nan jiya ya faɗa. Wasu ababen mu ne muke rungumo wa kanmu sai mu ce haka ne, amma ba haka yake ba. Wasu mukan rungumo wa kanmu idan za mu bibiye tsakaninmu a nan ma mu yi tambaya. Akwai wani nan tsakani zai ce, "Ni fa yadda ka gani nan haka Allah ya yi ni, ina da saurin fushi." Eh? Ka tabbatar haka Allah ya yi ka? You know, wani zai ce, "Ai ni yadda Allah ya yi ni shine in gaya maka gaskiyan kawai, ko da daɗi ko ba daɗi, ni dai in gaya maka." Wani zai gaya maka, "Ni yadda Allah ya yi ni shine idan ka yi mini a wurin a take a take za mu gama. Ba zan riƙe zuciya na ba, so in na faɗa ne ma mu yi faɗan. Ba zan riƙe a zuciya na ba." Maybe akwai wasu haka nan haka da sun faɗa ma kansu. No, no, no. Allah ba haka ya yi halitta ba. Allah ya halicce mu duka ƙwaƙwalmu clean, mai kyau. Yana iya yiwuwa, kamar yadda wani malamin ya faɗa, environment na inda ka girma yana iya structuring yadda rayuwanka zai kasance. Muhalli na inda ka girma, idan ka girma inda akwai faɗa, za ka tashi da faɗa. In ka girma inda ba a yafewa, ba za ka zama da zuciyar yafewa mai yiwuwa. Idan ka girma inda akwai saurin fushi, yana yiwuwa ba za ka yi saurin yafe da mantawa ba. So wasu yanayin wurare da muka girma yana iya zamo haka. Wani wurin kuma yanayin irin yadda muka gina halayenmu yana iya zo ya dabaibaye mana haka. A wasu shekaru baya can, ina kira shekarun za su yawa, amma kada ku ji tsoro. Right? 1987, ina aji uku, ana ce da shi Form 3, ba SS3 yanzu ba. Okay?
Ni a rayuwana kun san dai iya abin da na fara karɓar training nawa na aikin ilimantaswa ne, teaching. So mun koyi wani darasi wanda ake ce da shi habit formation a cikin education. Da an karantar da malamai abin da ake ce da shi habit formation. By the way, kai minti nawa ne? 40 da nawa? Don ba za ku yi min son kai ba ai. Yauwa, na san wanda kun ba sauran. Ni ma na san wanda za ku bani. Right. So na yi wancan karatu da ya shafi abin da ake ce da shi habit formation. Shi yasa a wancan koyon an nuna mana cewa in ka ga yaro ya zo makaranta latti yau, ka yi mishi bulala, gobe ya zo ka yi mishi bulala, rana na uku ya zo kar ka mishi bulala. Ka bincika. Akwai abin da yake faruwa da yaron nan wanda kai baka sani ba. So ka bincika, check the background behind. Idan ka gano matsalan da yake sa yaro nan ya zo makaranta da latti, sai ka gyara wancan wurin. In ka gyara abin da yake sa shi zuwa lattin, ba zai zo latti kuma ba. Amma in kai malamin da kullum ya zo kai dai bulala, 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 baka damu da wancan ba, ba za ka iya taimako ka gyara yaron nan ba. Praise the Lord. Yauwa. Duk wani halayya da muke gudanarwa, wani abu ne da muka adana a ciki, wani abu ne da muka gina shi sau da sau, lokaci lokaci a rayuwarmu, sai zo zama mana rayuwa. Haka yake. Magani guda ɗaya shine za mu iya maye gurbin wancan ɗin da wani abu. Wa ya san abin ɗin? Da Yesu. Za mu iya maye gurbin abin nan da ya sa kana ganin kanka kana wancan ɓangaren, kana cewa ga tunanina, ga yanayina, za mu iya maye shi da Yesu. Yesu kuma ya riga ya nuna mana nufinsa, ya bayyana mana nufinsa a hannayenmu dalla-dalla ta wajen Littafi Mai Tsarki, maganar Allah. Shi ne nufin Allah, shi ne saƙon Allah. Muna tattaunawa da matana, na ce, kamar yadda jiya mai koyaswa ya ba mu misali, I may be referring to some of those things. Ya ce, Littafi Mai Tsarki shine dukkan iya abin da muke tunanin mu samu. Maganar Allah, kundin tsarin maganar Allah, nufin Allah. Kawai abin da ake buƙata, ka karanta, ka yi biyayya, ka bi daidai bisa ga abin da aka rubuta a ciki. So da shike ya zamo yau wani binciken Littafi Mai Tsarki ne haka, za mu yi karatu. Na zo da Bibles ɗaya, biyu, uku, huɗu, za mu karanta su duka yau. Ba kun gan su ba? Manya-manya ai. Na ƙarshe ne ya yi ƙarami. So za mu karanta wayannan littattafan duka yau mu gama. Kwana nawa za mu yi nan kenan? Amma na kawo su, ko ɗaya ba zan koma da shi ba sai mun gama su. Shi yasa na rubuta ɗazu da rana na ce duk wanda yana da hard copy na Bible ya kawo. Okay, I'm sorry, now I understand. Wasunku da yawa kun fito daga wurin aikinku, na gane. To, za mu tafi sannu a hankali. Na fi son da mun zo da littattafan nan domin in kwatanta mana wasu ababe da suka dace domin mu sani. Idan ka san Littafi Mai Tsarki, in ka san maganar Allah, to komai da sauƙi a gare ka. So akwai ababe guda biyu da zan gabatar kafin in zo kan waɗannan darasi da ke akwai shi game da waɗannan littattafai da suke a gabanmu. Abu na farko shine, ka yi iya ƙoƙari ka sani tun da sauran lokaci kafin lokaci ya kure maka. Ka yi iya ƙoƙari ka sani. Menene wanda ya kamata ka sani? Maganar Allah. Ka yi iya ƙoƙari ka san maganar Allah a daidai lokaci yadda ya kamata. Idan ya ƙure maka, fahimtar shi zai zama maka da wuya, sai dai ko ka yunƙura ka yi wani niyya mai ƙarfi sosai. Domin akwai buƙata a shekaru da suka dace mu san da shi. A tsarin karantar da Littafi Mai Tsarki ga Yahudawa, suna cewa kafin yaro ya kama shekaru 12 da haifuwa, yana da Attaura ta Musa a kansa. Waɗanne littattafai ne suka haɗa Attaura ta Musa? Mu je. Kaga wannan ma wani damuwa ne a nan yanzu.
Kaga wannan ma wani matsala ne, only these five, right? Farawa, Fitowa, Leviticus, Lissafi, Maimaitawar Shari'a ko Kubawar Shari'a, right? So, wayannan guda biyar kyautata zaton cewa idan yaro kafin ya kama shekarunsa 12 ya riga ya san da waɗannan Attaura duka a kansa. Now, idan ka karanta Maimaitawar Shari'a Sura 5, I mean Sura ta 6, ya bayyana cewa wannan magana da Allah ya ba su ya ce, ku karantar wa ‘ya'yanku, ku koya wa ‘ya'yanku su zurfafa a ciki. Ya ce, sa'ad da kuke koya musu, ku ɗaura musu a hannayensu, ma'ana idan zai fita yau ka ɗaura mishi sura da aya da wani memory verse a hannunsa. Sa'ad da yana yini in ya duba haka, he is memorizing verse. Yana ya haka, ya ce ku ɗaura musu a goshinsu. Ya ce ku rubuta su a dogaran ƙofofinku. Ma'ana idan za ka shiga gidan akwai verse a rubuce. Ya ce idan kuka zauna a gida ku koya musu. Ko lokacin da kuke kwanciya ku koya musu, lokacin da kuke tashi da safe ku koya musu, domin maganan ya shige su ya zanna da su a kansu sosai. Abinda Maimaitawar Shari'a 6 ɗin nan kenan ya faɗa. So da dama a lokacin da muka yi sujadan raɗa suna, mukan ƙarfafa iyaye da waɗannan ayoyin domin su koya wa ‘ya'ya maganarsa, a tarbiyyar da ‘ya'ya maganarsa yadda ya kamata. So akwai buƙata mu sani daidai kafin lokaci ya ƙure mana. Idan ba ka nemi sanin kafin lokacin ba, zai zamo da matsala. Malaminmu na jiya ya nuna mana cewa Littafi Mai Tsarki fa shine rayuwansa, kuma kamata ne ya yi shine rayuwan kowane Krista, cewa is our lifeline. Idan ba da shi ba, babu mu. Amma wasunmu ba mu da shi, ba ma karantawa, ranar Lahadin ma sai an tuna, so mun zama dum a kwakwalwarmu haka. In ya zo game da maganar Littafi Mai Tsarki, we are locked down. Ubangiji ya buɗe mana ƙwaƙwalwa a cikin sunan Yesu, ya kuma kwaɗaita mana niyya na son karatun maganarsa. Ga dalilin da ya sa ya kamata mu sani. Zabura namba 119 aya ta 9 ya ce ba, "How can a young man stay on the path of purity? By living according to your own word." Yaya matashi, yaya saurayi zai iya kiyaye kansa da tsarki? Ya ce ta wurin rayuwa cikin maganar Allah. Bari mu je gaba don ayoyin suna da yawa. Allah, biye da maganar Allah. Haka Timotaus ya faɗa a Sura 2 aya ta 3 da Sura 3 aya ta 15 ce, "From infancy you have known the Holy Scriptures, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus." So sanin wannan maganan. Hello, hello. Hello, hello. Bai warke ba tukunna. You know? So, ya ce, daga tun kana kuruciya, it has come back. Daga tun kana kuruciya, ka sassance da waɗannan kalmomi na, ka gaskanta da waɗannan kalmomi na, da hakan nan ceto tabbatacce ce a gare ka. Domin ka riga ka sassance da waɗannan cikin rayuwarka. Shi ya sa Misalai 22 aya ta 6 ya ce, ka tarbiyar da yaro a daidai lokaci, in ya kai ga shekaru ba zai taɓa manta da shi ba. Train up a child in the way he should go, right? When he is older, he will never, never depart from it. Ɗanyen itace, eh? Yauwa, Hausan ko? Itace tun tana ɗanye ne ake tankwara ta. Akwai buƙata mu ƙalubalanci kawunanmu zuwa ga sanin maganar Allah a daidai lokaci da ya kamata. Titus Sura 2 aya 6 da 7 ya ce, "Simply encourage the young men to be self-controlled in everything. Set them an example by what is good." Wanda ya san abin da ya kamata zai yi rayuwa cikin kuruciyansa da farin ciki da daraja sosai da sosai. Therefore, ka yi iya ƙoƙari ka san maganar Allah.
Ki san maganar Allah tun kafin lokaci. Invest. Zuba jari. The best investment ever you can do in life is to own up a Bible. Good one. And that will take me to those ones later. Good Bible. Have good Bible, hard copy. Aside of phone, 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 gadgets, gadgets, I agree. But have a good Bible. I mean good Bible with you. Which one is not good? All are good. But I will explain what I mean. Zan bayyana mana. So, ka sani tun kafin lokaci, that's one. Number two, na kuma zayyana mana ayoyi. And my problem now, I don't know how sharp is your brain, all of you. Nobody is writing anything. Nobody is jotting. How do you remember? Oh, some people, my wife is jotting. My wife is jotting. How do you then remember? You are jotting somewhere. Okay, God will help you. So one, remember, ka san da abin da ya kamata Allah mai tsarki tun kafin lokaci. Zance na biyu, menene amfanin wannan? Menene riban wannan? Why the emphasis of keep it, have it, have it? Na farko ba, benefit din shine Joshua Sura 1 aya 8. Kai, maganar Allah. Maganar Allah da daɗin ji, da wuyan aikatawa, in ka aikata ka ji daɗi. Haka yake ba? Maganar Allah da daɗin ji, aikatawan yana da wuya, amma in ka aikata kuma za ka yaya? Za ka ji daɗi, za ka burge, al'amura za su tafi maka daidai da ya kamata. Domin Joshua Sura 1 aya 8 ya ce, wannan littafin shari'a kada ta rabu da bakinka, amma za ka yi ta nazari kana karantawa dare da rana, sa'annan ka iya ƙoƙari ka kiyaye dukan iyakar abin da aka rubuta a ciki. Ya ce, gama ta haka nan za ka yi arziki. Hallelujah. Wa yana so ya yi kuɗi? Ba ku daga hannunku ba ai. Wa yana so ya yi kuɗi? Ni kam ina so gaskiya, kuɗi kuma mai kyau. Ya ce, idan ka bi haka, ta haka nan hanyoyinka za su arzuta. Ya ce, da Turanci, this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you should be careful to do according to all that is written in it. Then that will make your way prosperous, and then you will have good success, according to RSV. Prosperous and success. So what do we need in life? What is our struggle for? We want to prosper, right? We want to be successful in life, right? Where is the secret now? Where is the secret? Now? You see, so kagan wani yanayin da abin ban haushi, kare na jan nama ne ko nama na jan kare ne? Nama na jan kare. Kai, wai an ce rashin sani kaza ta kwana da yunwa a kan damin dawa. Muna da key. Muna da key. But, and then sai muna ta zufa, ha, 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 aiki, cak, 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 aiki, cak, cak, cak. Wahalanka ba zai baka ba. Famanka ba zai baka ba. Get to the secret. An jima zan zo, idan na zo kan wannan littattafan zan bayyana mana biblical prosperity. What are the principles? Na taba karanta da shi a wani koyiswa a nan da kuma a comment buka. What are the basic biblical principles of getting prosper? Suna nan. So zuwa anjima idan muka je wani darasin zan taɓo da wannan. So Joshua ya ce, ka karanta, ka bincika, zai sa hanyanka ya zamo da albarka. Timotaus ta biyu Sura 2 aya 15 ce, study to show thyself approved unto God, a workman that need not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ka bincika maganar Allah, ya sharpening naka, ya zamo da sani. Ayaya. You see, wasu mu nan yanzu ba? Wasu mu nan yanzu ba? Mu fita ne daga nan, mu fita dandali, sai mu boasting, mu Christian ne, and tell people, come and ask us questions. Somebody will run. Because we don't know what to tell them. As a matter of fact, idan wani argument ya hit wani argument, da wani ya ɗebo ayoyin Littafi Mai Tsarki ya zayyana maka, sai ya nuna maka cewa wayannan ayoyin they are not correct, wasu mu will bow. We will not be able to stand with them. Ɗazun nan na ga wani clip a TikTok ne?
Wani yana wa'azin musulunci amma yana wa'azin da Bible ne, ba Kur'ani ba. Bible yake amfani da shi, ya sa irin reflective jacket da ake contract da shi nan. Eh? And he was preaching all over the places. The Bible in so, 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 a so, so place, ya ce ga yadda za a yi kaza, yana kuma promote musulunci ne da wayancan ayoyin, not Christianity. But he was using the Bible. Wasu mu mun ji ya fara ambaton Ezra, Nehemiah, za mu zo mu tsaya cewa yana wa'azin gaskiya ne. Amma yana wani abin da ake ce da shi a sashin tauhidi na fasara eisegesis. Ma'ana yana fasata shi da baibai. Baya fasata shi daidai bisa ga yadda ayan ya faɗa. So idan ba mun sani ba, we will be easily swayed away. Nan da nan wani gurguwan koyarwa zai zo ya share mu a wurin. A ƙarshen mun zo mun tsaya sai mu ce, ai dama Allah guda ɗaya ne muke bautawa. And then we are gone. God will help us. Ya ce ka iya ƙoƙari ka santa da zurfi sosai. Ka san maganar Allah da zurfi sosai yadda ya kamata. Haka nan Zabura 119, benefits ɗin kenan fa nake magana kai. Aya 11 ya ce, na riƙe maganan ka zuciyata domin kada in yi maka zunubi. Aside of Musa a nan, wane ne ya karanta anything that has to do with medical health? Anybody has an idea on health something? Akwai abin da ake ce da shi immunization, right? Allura rigakafi ko? Ana baya domin ya kare ka daga wani cuta ba? Idan an baka antibodies naka, jikinka zai gina sojoji ko? In ya gina sojoji sun iya yaƙi wancan ciwon, to sojojin sun zauna a jikinka kenan, ko wancan ciwon ya zo ba za ka mutu ba, kana da shi. Alluran kenan, Zabura 119 aya 11 ya faɗa, ya ce, na ɓoye maganan ka zuciyata domin kada maka zunubi. So once the word of God is deeply rooted in you, sa da shaiɗan yana kawo nashi, za ka mayar mishi da aya. Menene ya faru tsakanin Yesu da shaiɗan? Da shaiɗan ya zo ya gwada Yesu, did he come with mouth only? Ya zo da littafi mai tsarki ne ai. Ya nuna masa a littafi mai tsarki. An ce kaza bisa ga aya, maganar Allah, littafinka mai tsarki ya ce kaza da kaza da kaza da kaza. Yesu ya yi shiru ne? Ya ba shi ansa. Shi ma ansa ya ɗauko daga ina? Na'am? In ya yanko, Yesu ya yanko masa wanda ya fi wancan. Idan ya yanko wannan, Yesu ya yanko masa wanda ya fi wancan. So idan ba mun san shi ba, za a share mu nan da nan, ba kuma za mu san ina muke tafiya ba. Shi yasa ya ce, na ɓoye a zuciyata domin kada yi maka zunubi. A Sabon Alkawali haka aka faɗi cewa akwai wasu Krista waɗanda suke nan a wani wuri da ake ce da su Bereans. Idan aka karanta musu da maganar Allah, za su koma gida su yi nazari sosai. And that is the point of jotting down. Lokacin da na gama, in ka koma gida, you take your time to follow, follow. Na san yanzu wasu mu za ku zo ku ce, after, if they release it on the YouTube, I'm going to watch again. Okay, I hope that you will watch again, so that you will watch again in Jesus' name. You know? So, in suka koma gida sai su yi nazari domin su tabbatar da yanayin da yake. Hakan nan ma Zabura 1, 2 da 3 ya faɗa, ya ce, mutum mai farin ciki ne, mai albarka ne, wanda yake rayuwa cikin maganar Allah. Kai, abun yana da daɗin ka karanta wancan ayoyi. Psalm 1 ba, 1 to 6 nan ba, kai. Ya ce irin wannan mutumin da yake karanta maganar Allah, halin shi baya zama cikin mugaye, baya zama cikin masu raɗa, baya zama cikin masu algus, baya zama cikin masu kuskus kuskus. Amma yakan kiyaye kansa. Sai ya ce irin wannan mutum zai zama da albarka. Ya ce yadda ya kwatanta albarkan shi shine kamar mutum ne wanda, kamar itace ne wanda aka dasa bisa bakin ƙorama, stream of rivers. Mun da muna ƙauyuka, garinmu akwai duwatsu, kuma akwai kwarin ruwa inda ruwan ba tun an haife mu bai taɓa season ba har zuwa yanzu. Duk dashe ko itace da ya girma a wannan ƙoraman, ba mu taɓa ganin rana ɗaya wai babu ganye akan wannan itacen ba. Babu. Ko da icen gawo ne, sai ta kace, kun san icen gawo? Yawwa. Ko da icen gawo ne fa, sai ta kasance da ganye. Domin akwai sanyi. Dalilin da ya sa icen gawo ke saukar da ganyen shine domin ya preserving ruwa. Normally da haka itatuwa suke. Idan rani ya kama, za su soke ganye domin ruwa da suke samu bai yi yawa kamar na damuna ba. Domin haka, domin iya rene su. In damuna ta yi sai su yi toho.
Wanda ke bakin ƙorama yana ganyaye, ya ce ganyen shi, ‘ya'yansa, everything is fresh. Ah, may we be fresh in Jesus' name. Kai, maganan Allah da daɗin ji, da wuyan aikatawa, in ka aikata ka ji daɗi. You see, so that is the Bible. Idan matashi a lokacin kurciyarka baka gane shi ba, ababe da yawa za su wuce ka, albarku da dama za su wuce ga rayuwarka. Now, yaya ne ya kamata mu bincika wannan? And this one, I pray I will do it in a very short time. Yaya ne yanzu za mu yi mu riski waɗannan albarkun? Now, karatun Littafi Mai Tsarki, idan ka fuskance shi kurum haka nan, ba za ka gane yadda kake tafiya ba. And I will also tell you, shi malaminmu na jiya, style da ya ɗauka, da zan iya refer nashi a nan. Idan ka fuskanci Littafi Mai Tsarki haka kawai ka ɗauka kawai, alal misali yanzu bari mu dawo kan littattafan ɗin. Ga sunan na kawo su daban-daban guda biyar. Wannan littafin Hausa ne. Wannan idan akwai yadda zan kwatanta shi, zan ce this is a plain Bible. Very plain. Bai da wani ƙari a ciki. Illa abin da ke ciki, in an baka content, sai a zuwa shikenan, sai Farawa, Fitowa, Leviticus, Ruya ta Yohana, bam, ya kare. No any additional note a cikin wannan Bible ɗin. It has no additional note at all anywhere. Babu wani reference. It doesn't take you anywhere. Bible ne. It's good. That's why I bought it. It's my own. Na saye shi da kuɗi mai yawa. To, but it's plain. The name, Littafi Mai Tsarki Hausa ne. Baya da wani karin suna kuma. Littafi Mai Tsarki shikenan. Baya da wani tsohon alkawali da sabon alkawali. Everything is here. Now, idan kana son ka san wasu ababe da zurfi a Littafi Mai Tsarki, wannan zai taimake ka, amma ba zai kai ka da sauri inda kake son ka tafi ba. Kuna fahimta na ko? Domin karatun Littafi Mai Tsarki ya kasu kashi-kashi. Binciken shi ya kasu kashi-kashi. Kowane ranar da ka ɗauka, bari ya zama kana da wani style da kake son ka approaching domin ya taimaka maka wani abin da kake bukata. So, idan kana son ka yi bincike, abin da ke ce da shi binciken Littafi Mai Tsarki ne, wannan ba zai taimake ka ainihin wajen bincike ba. Amma kana son ka yi karatun Littafi Mai Tsarki, eh, wannan zai taimaka maka ainihin wajen karatun Littafi Mai Tsarki, ba za ka samu distraction ba. Za ka karanta shi, za ka iya yin nazarin shi, amma in za ka yi nazari, za ka bukaci ƙarin littafi bisa wannan ɗin domin ya taimaka maka, ya kuma kai ka cikin nazari mai zurfi sosai da sosai yadda ya kamata. Hakan nan wannan New American Standard Version yana da nashi manufa da yadda aka yi shi da yadda za a karanta shi. Okay, New Open Bible. Yeah, New American Standard Bible. Amma sai aka bashi wani title aka ce shi The New Open Bible Study Edition. Kaga abin nan sa ciki ko? Study Edition. Yana da nashi manufa. Wannan littafin Hausa ne. A yanzu dai cikin littattafan Hausa, this is the highest Bible ever. A cikin dukkan littattafan Hausa. An ce Littafi Mai Tsarki na nazarin cikakken rayuwa. Da na shiga seminary, akwai wani Littafi Mai Tsarki da ake ce da shi New International Bible, New NIV Study Bible. An sa mun saye shi, 1,000 na saye shi a 1996. Yes, I bought it 1,000. I still have the copy at home. Wannan ɗin, wasu shirye-shirye da suke cikin shirye-shirye na NIV ɗin ne. So this is the highest study Bible ever for now na Hausa da muke da shi dai a ƙasar nan. I've not seen wani wanda ya fito da ya fi wannan. Wannan wani bature ne, malami na kuma abokina a wani wurin daga America ya aika mini. Ana ce da shi Thompson Chain Reference Bible. So this is Chain Reference Bible. Now, kaga duka sunayen da na kira akwai Bible, Bible, Bible.
Amma kowanne akwai abin da aka attaching da shi. Right? Zan bayyana mana shi. Wannan sabon alkawali ne. Sunan da muke kiran wannan shine Soul Winners Bible. Sabon alkawali ne. Zan bayyana mana abin da wannan ma yake ɗauke da shi. Amma, so the approach, idan za ka karanta Littafi Mai Tsarki, you must know what you are looking for. Zan zayyano mana wayannan kawunan maganganun, amma ba zan yi wani bayani mai zurfi a ciki ba domin ba mu da lokaci sosai da sosai. Ga yanayi na karatun Littafi Mai Tsarki, akwai devotional studies. Devotional studies, kamar in ka tashi da safe, dukanmu mukan yi breakfast domin mu samu ƙarfi kafin lunch ya zo, haka ba? Breakfast normally is light. Haka yake ko? Not too heavy. Ka dai sa wani abu a cikinka, za a ce ko da ba za ka ci wani abu ba, ka ɗan karya ko biskit ne guda biyu. Zai taimaka ma empty stomach naka bisa ga su Musa. Haka yake maganar Allah, in ka tashi da safe, devotional studies shine nazarin da za ka nemi maganar Allah for the day. You want to have the word of God that will guide and lead you for the day. So a devotional reading, akwai devotional materials daban-daban, muna da online da yawa. A platforms namu, akwai wanda ake aika mana Daily Encounter, right? Every day, Daily Encounter yana nan. That's what we use in our house. Time to time mukan hada da wasu other devotionals. Now, mukan yi wancan domin mu samu ƙarfi mu yi addu'a ga Allah, mu roki Allah, mu karanta, ya nuna mana iya abin da ya kamata mu sani a ranan. It's a personal study. Wani lokaci you can do it in a family way. Bible study ne. Binciken maganar Allah ne, musamman namu, a namu gefen. Devotional kuma, let me say this, devotional sun bambanta bisa ga ra'ayi da manufa na waɗanda suke rubutawa. Akwai devotionals da suna nan scriptural, Bible study based devotions ne. Kamar namu na Baptist, Daily Encounter is actually Bible study based devotion. Bible study based devotion za su baka ayoyi da yawa da za ka karanta. Sai ka karanta ayoyi, amma za su ɗauki aya ɗaya ne su yi maka magana, but you must have read everything. Misali yanzu idan ka bi devotional namu daga Monday zuwa Saturday, in ka karanta shi ranar Sunday a Sunday school, sai dai malami ya gaji tambayoyi. Because you would have studied the entire Sunday school kafin ranar Sunday. Daily Encounter da kuke yake aika wannan, right? If you are able to follow it all through within the week, a ranar Sunday idan malamin yana karantawa za ga, in fact, every Saturday ana ɗaukan darasi da za a yi shi ranar Sunday ne a yi shi ranar Saturday. It's Bible study based devotional. Akwai Bible devotionals waɗanda they are militant in approach. Ma'ana warfare shine abin da suke promoting. So kullum in kana karantawa is enemy, enemy, attack enemy, do this one, do this one, do this one, guarding yourselves for the day, ya zaka protecting kanka. They are militant in approach. Abinda in ka kana karanta devotion din yana sa maka kayan yaki ne, how you will face the day. Wasunsu, they based on holy promotion, promotion of holy life, how you use, yadda za ka yi rayuwanka in sanctity. Wasunsu da prosperity based. Abinda zai koya maka shine idan ka fita yau, ga ayoyin da za su ɗauko wa prosperity scriptures, za su ɗauko ayoyin nan ne da za su sa ka kai arziki. So this devotionals, a lokacin da kana karanta devotional da safe, ka san wani iri ne, me approach ɗin, ina ne zai kai ka, so that you don't read. Shi yasa na banki Open Heavens ba. I read Open Heavens. Amma idan akwai waɗanda kuna bi na, there was a time on the platform na discourage, na ce, please, kada mu complicating kanmu, right? I don't know how many people saw that. Na ce kada mu complicating kanmu. There are people who are sending us different devotionals from different backgrounds. So ba mamaki wani tauhidin da ba mu filter nashi ba ya shigo tsakani. So I encourage, na ce, please, other devotionals stay. We can share them on all other platforms. But let's for now go with the Daily Encounter. You know, so that's devotional. Akwai Bible study that is topical.
Idan za ka karanta, za ka bi kawunan maganganun abin da aka sa a ciki ne za ka karanta. Za ka nemi manyan-manyan kawunan maganganu. So kamar yanzu wannan da na fara nunawa yana da kawunan maganganu a ciki, wanda idan ka je nan zai baka kawunan maganganu. A'a, Yesu ya yi warkarwa, in ka bi tsakani zai baka. Yesu ya yi testimony abu kaza, in ka karanta nan zai baka. Wannan yana ɗauke da wayannan just subtopics ɗin. Amma akwai topical study da ake yi na Littafi Mai Tsarki. Duk inda tushen yake shine a nemo menene Littafi Mai Tsarki ya faɗa. Alal misali, za ka iya ɗauki zarafi kana karatu game da alheri. Ka bincika menene Littafi Mai Tsarki ya faɗa game da alherin Allah. What did the Bible say about grace? And inside this Bible, na taɓa koyar da shi, and I pick it from this Bible. A wannan Littafi Mai Tsarki ɗin, yana da wani dunkulin tsarin ayoyi. I don't want to be going and be coming. Can this thing carry my Bibles? All? I don't know. Put them here. There. To ya isa. Ya isa. Aje sauran tukuna, za mu yi ta je muna dawowa. Praise the Lord. I hope we are enjoying it. I hope we are understanding. Excellent. Now, za ka iya ɗauki zarafi study naka, bincikenka shine menene Littafi Mai Tsarki ya faɗi game da alheri, grace. So you will read all that the Bible say about grace. Now, on that topic, za ka tarar da ayoyi da yawa, wurare daban-daban da ya taɓo game da yanayi na alheri, game da yanayi na alheri, game da yanayi na alheri. And then you will know more about grace. Domin grace ko alheri baya samuwa cikin aya guda ɗaya a Littafi Mai Tsarki. It's spread all over from Genesis to Revelation. Likewise, za ka iya ce, what did the Bible say about prayers? You cannot just say, Matthew 7:7, seek and knock and ask. Shikenan. A'a. There are so many places the Bible spoke about prayer. Yaya za ka yi addu'a, yaya ne addu'a kaza, yaya ne, and then you begin to read the prayers of the Old Testament, the prayers of all the prophets, the prayers of the New Testament, everything you will now know generally. Za ka exploding wannan concept game da prayer. Haka nan, you may decide to read on love or Holy Spirit. Anyone, you can pick those topics. Wani lokaci, za ka yi binciken Littafi Mai Tsarki, kana son kai karatu, you only want to study about the fruits of the Spirit. Ƙauna, menene da sauransu guda yawa a wurin haka ba? Za ka iya ɗauki zarafi ka yi bincike game da wayannan fruits of the Spirit ɗin ɗaya bisa ɗaya, and the Bible will take you far and deep a ababe daban-daban. That is topical Bible study, reading the Bible. Number 3, character study. Akwai binciken da za ka yi, za ka iya ɗauki wani mutum ne a Littafi Mai Tsarki, ka yi koyo game da halinsa. Alal misali, kana son ka san wani abu da zurfi game da Annabi Nehemiah. Wane ne Annabi Nehemiah? Ina ne tushen Annabi Nehemiah? Wane ne ya haife shi? Menene sunan baban shi? Nehemiah ya shekaru nawa kafin ya mutu? A ina da ina aikin Annabi Nehemiah ya yi aikinsa? You can pick a character. Study that character. You can also pick the character and study something about that character. That's what we say character studies. Yanzu misali, idan kana son ka yi koyo game da yaƙi, ka binciki rayuwan Dauda. Ka ɗauki littafin Dauda, ka ɗauki tarihin Dauda, ka karanta, zai koya maka yaƙi. Even ko yaƙi cikin addu'a, ka karanta Zabura, there are so many words. Kalmomin Zabura da za ka yi amfani da su na yaƙi na ruhaniya. Na yaƙi na ruhaniya. So, akwai character study da za ka yi zabi mutum ɗaya a Littafi Mai Tsarki, ko Dauda, ko Musa, ko Bulus, ko waye ne a Littafi Mai Tsarki, you can pick that person as a subject and then ka yi bincike a kansa. Akwai lokacin kuma da za ka yi binciken Littafi Mai Tsarki shi dunkuli-dunkuli, ma'ana you will take it book by book. Now, a cikin wannan littafin, idan ka buɗe kowane shafin littafi, in na buɗe Farawa yanzu, abin da zai fara bani shine zai nuna mini wane ne ya rubuta Farawa, shekaru nawa aka ɗauka aka rubuta Farawa, ya yawan zurfin tarihin Farawa, suwa da wa, wani character da wani character ne suke cikin Farawa. Zai bayyana mini littafin Farawa daga farko, menene sako da Farawa yake ɗauke da shi a dunkule. What is the message of Genesis. It will give me the summary of the message of Genesis in a summary kafin fara binciken shi. That is book by book studies. Sa'an nan kuma akwai karatun da mutum zai iya yi yana bin ayoyi da ayoyi, still in the book. Ayoyi da ayoyi, zai ɗauki ayoyi ne ko surori ya karanta ko ayoyi yana bi. Akwai word study. Za ka ɗauki kalma guda ɗaya, wannan kuma yana daidai kurkusa da na biyun da na yi magana cewa akwai topical studies. So, akwai yadda za a yi word study. Now, abin da malamin nan ya yi mana jiya a nan, ɗaya daga ciki da yake point mana word study ɗin ne. Idan ya zo wurin sai ce wannan kalma da Yahudanci ko da Ibrananci ga yadda ake ce da ita ko, sannan sai ya bayyana menene ma'anan wancan kalma ɗin. Now, actually, our phones da muke da su, you can have a Bible like that on your phone. Wanda zai spell maka, zai sa maka coloring ayoyi, suna, I mean, kalmomi na ciki. Idan ka taba wani kalman zai kai ka zurfin farkon kalman, yadda aka fara amfani da shi, da yadda ya fara shigowa, da yadda ma'anan shi yake, da irin yadda za a iya variables nashi, inda za a iya rarraba wancan kalman gaba ɗaya. That is what we call word study. You will take the Bible work, but you will begin to follow it. Akwai wani malaminmu da ya ɗauki Farawa Sura 1 aya 1, ya ce ya yi shekara ɗaya yana wa'azi a Farawa Sura 1 aya 1. One year. Professor Ahmed Yusuf Obaje. Aya, Farawa Sura 1 aya 1, ya yi shekara yana wa'azi a wurin. Ni dai ban taɓa yin irin nashi mai yawa haka ba. Amma na sha yin wa'azi wata ɗaya a aya ɗaya. In ba da misali, Yesu ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne rai, ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina." This one is enough for one month. How do I get that? I will go by word study. Na farko, Yesu ya ce, "Ni ne hanya." Da farko ma shine Yesu ya ce, bari mu ma establishing Yesu ɗin da kansa. Wane ne shi kafin mu iya crediting ababen da suka bi baya masa. We must study him as a character. Mu san da ƙarfin shi. Praise the Lord. Ina fata ba mu je seminary ba ko? Muna nan a class a nan ba? You know? So bayan ka establishing wane ne Yesu da kansa, sannan wani power, wani authority yake da shi da yake ni ne hanya. A cikin wannan yanzu sai ka duba menene hanyan, me yake nufi da hanya. Ka bincike shi, ka san ina ne dalilin da yasa ke cewa ni ne hanya. Sannan ya zo ya ce ni ne rai. Haka ba? Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma wannan kadai ya isa wa'azin wata ɗaya. That is word study. Idan ka bi haka, kana binciken Littafi Mai Tsarki akan wannan. Ababe guda uku na yi magana, don ba mu da lokaci ba zan taɓa shiga da zurfi ya wuce haka ba. Ababe guda uku na yi magana kai. Na ɗaya, ka yi bincike ka sani tun kafin lokaci. Na biyu, na bayyana mana manufansa. Sannan na uku, ina bayyana mana style na yadda za ka karanta Littafi Mai Tsarki, right? Now, ɗazu na bayyana mana ababen da wa'annan littattafan suna ɗauke da shi. Wa'annan suna ɗauke da ababe na nazari daban-daban, wanda idan kana son ka yi bincike game da bangaskiya, in ka ɗauki wannan zai guiding naka. In fact, wannan yana da wani tsari a ciki wanda bayan ka karanta wani wurin, in kana gama sokewa sai ce maka, "Now go to so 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 page." Kana tafiya wurin za ka samu da wani study material. In ka bi wancan zai zagaye kai da ayoyin, ya zagaye kai ya leading naka. In yana gamawa kana ajiye zai ce maka, "Now go to so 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 place." So in ka zauna a kai kana karanta wannan ba, daga safe har dare ba za ka kure ba. Sai dai ka yi, ka ɗan gaji, ka ajiye, ka huta, ka marking. Nan gaba ka dawo ka yi shi. Hakan nan idan kana da wani ƙalubale a rayuwa, you can actually go to the Bible and say, "What did the Bible say about this?" Then sai ka ci gaba kana nemo su. Shi wannan ɗan ƙaramin yana da wani shiri a ciki wanda aka yi shi very beautiful. Very, very beautiful, and I like it. Precious, come. Domin rubutun shi yanzu ya fara kure mini. Shi yasa ɗazu ai na faɗa.
Ina gwagwarmaya kada mu tsufa nan, amma abin ya gagara. Yana ta zuwa kawai every day. But God will help us. Please, come this way so the camera will see you also. Like this. Now, menene wannan? Farko wannan kan magana ya ce menene? Ki faɗa.
Help in time of need.
Help in times of need. Okay? Now, babban kan magana na farko da ya faɗa ya ce menene?
Help.
This one.
Okay. Abuse.
Eh? Abuse.
Yes, sir.
When you are being abused, how do you help yourself? There are scriptures that will talk to you about it. Kan magana na gaban kuma fa wannan.
Okay.
Precious, ke ma muke class din ne ban gane ba. Ya na ko ke kina dan gwamma gwamma da ni a nan.
Hallelujah.
Ki karanta bakake bakaken kawai, just the headings.
Okay. First one, abuse.
Listen, listen, yes.
Second one, addicted.
Aha, addiction.
Okay.
Kamar yanzu misali addiction. Akwai wani hali kana son ka rabu da wannan. Gobe sai ka tarar kana yi. Kace ba na son wannan, gobe da safe kana yi. Ba na son in ci irin wannan, ba na son in sha irin wannan, ba na son yin wannan. But you are addicted to it. How do you now leave it? There are good scriptures. Delta mai tsarki ya ayyana domin ya gaya maka. Yes, read the other ones.
Afraid.
When you are afraid, hey, something is happening, the world will fall. You are afraid of the future, of the unknown. Fear is always gripping you. How do you do? The scripture has provision for that.
Anxiety, something.
Anxiety is as the same as fear, right? Anxiety, what? Keep reading, fast, fast.
Away from God.
Away from God.
Better.
Better.
Critical.
Critical.
Curious about God.
Courageous about God. Manya manyan kalmomin fa ko?
Yes, sir. Death.
Death. When you're afraid of death. Bible, yes?
Depressed.
Ya isa. Da yawa kawai. This Bible, if you carry it, you are okay. You are okay. Akwai different portions an ce when you are in this need, this is what you are supposed to read. This is what you are supposed to read. So, kamar littafi mai tsarki ba ma kamar ba fa, likitoci sun kofe prescription daga Bible ne. Ina za su rubuta maka in kana da rashin lafiya kaza ka je ka sha magani kaza ba, kana da kaza ka je ka sha kaza. The same thing Bible. You have this challenge, there are scriptures. You have this problem, there are scriptures. To amma idan a lokacinmu da muke ƙanana, muna matasa, muna daidai lokacinmu, in ba mu ba da zarafi mun yi bincike, mun karanta ba, ba zai zamo mana daidai ba. Allah ya taimake mu. Finally, read and apply the word of God. Idan ka karanta maganar Allah, apply it to your life. Na farko, duk wani aya na littafi mai tsarki da ka karanta, actually God is talking to you. Are you hearing me? Idan na buɗe haka yanzu kawai, just yadda na buɗe shi haka, whether I like it or not, where I open, not intentional, amma in na karanta, na bi ka'idodin applying magana Allah a rayuwana, I will still hear God talking to me. Na taba koyar har na ba da misali, and we got it like that. Bari in faɗi waɗannan ababen, and then I will give all of us exams and then close. Da shike ni da malami ne, dole na yi da exam. Praise the Lord. Kada zuciyanku ya baci. Ku gaskanta, ba wanda zai faɗi. Ba wanda zai faɗi. Now, yaya za ka sa magana Allah ko ka san shi sosai da zai magana da kai? And I will speak to one point only. I have about seven points there, but I will speak only on one point. Shine, a duk lokacin da ka karanta ayan magana Allah, ask yourself these questions. Now listen to these questions. Number one, what does the Bible teach me about God in this very verse? What is this verse, this words that I read, what is it telling me about God? Number two, what does this reveal about human nature? Maybe sin or other human behaviors. Number three, is there a command in this verse that I read that I need to obey and do according to it? Number four, is there a promise that has been said about my life That I need to believe it and claim it? Bisa ga koyarwar mu na jiya ko? Do away with negative thoughts. Always be positive. Ask yourself, is there any promise to believe? Number 5 or 6, is there an example for me to follow or to avoid? Na taɓa yin koyarwa na ce Littafi Mai Tsarki yana da abu guda nawa? Biyu a ciki. Do and don't do. So do's and don'ts shine abin da Littafi Mai Tsarki yake ɗauke da shi. So a lokacin da ka karanta aya, ask yourself question, is there something that I need to do? Or is that something that this Bible is telling me, don't do this? And then the last one shine, how does this apply to the situation I am facing right now in life? How does it apply to the situation I am facing right now? If you have a Bible in your phone or whatever, you open anywhere you want to open. Oh yeah, quick, quick. Open anywhere. This is the last point as I close. Open anywhere. Is there anybody ready to read his own verse? Somewhere that you just open. Can you read?
Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever.
Okay. Okay. Tashi tsaye. Bashi mic.
Ya ce, "Give thanks to the Lord, for he is good, his love endures forever."
All right. Give thanks to the Lord for his good. His whatever endures forever, right? Now listen to this. Be looking at your verse, wo.
Okay.
You will tell us. Menene wannan abin yake koya maka game da Allah? What is it teaching you about God?
Yeah, he's teaching me that in dinga godewa Allah cikin dukkan rayuwana.
Godewa Allah kai ne yanzu.
Yes, in dinga gode.
Godewa Allah kai ne kake godewa Allah, amma game da Allah menene yake gaya maka?
Yes. Domin yana nan Allah ne Allah mai kyau ga rayuwana wanda har abada abadin shi Allah mai kyau ne ga rayuwana.
Yawa, now wannan yana koya maka girman Allah.
Yes.
Ko? Allah ya isa. Are you hearing me? God is great. He is the only one that deserves thanks, right? He's the only one that deserves thanks. Yana gaya maka how great, how mighty. Even in this one, in your prayers, you just begin to worship God. You just begin to adore Him. You just begin to lift Him high. You just begin to exalt Him because He is great. Okay, number 2 question. Are you ready?
Yes, sir.
Eh?
Yes, sir.
Menene wannan abu yake koya maka game da nature na mutum ko kasawa na mutum ko zunubi na mutum?
Domin idan ba Allah ba ni baran iya yi ba, shi yasa na gani Allah ne shi mafin komai da komai ga rayuwana.
Okay, human limitation.
Yes.
Menene character mutum game da nuna godiya ga Allah?
Domin ina gani akan cewa
Wait, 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 wait. Yaya halinmu game da nuna godiya ga Allah? In a sincere note, do we really thank God as we are supposed to do?
Is not enough.
Very excellent. So this is telling you cewa we are limited in the way we express our thanks to God, right? And oftentimes we don't even, yanzu ranar Sunday ma za mu yi testimony, wani ma daga January zuwa shi fa Ubangiji ina jira ne tukunna ba kai mini abin testimony ba. Amma ya manta cewa kowane rana yana tashi da lafiya je wurin aiki ya dawo, right? Yana shiga kwarkwai je wurin aiki ya dawo, right? Ko ka san nawa ne sun shiga kwarkwai ba su dawo ba, ko an ɗauke musu waya? Wayan kama kana shiga kwarkwai ka je ka dawo ranar Sunday ka tashi ka ce thank God Lagos tana sata waya amma ni tuntuni. Can you see that? The next question there shine ba, is there a command that God wants you to obey in that place?
Yes.
Menene command din?
Commanding di shine in dinga in tsaya ga domin shine kadai mai tsaro na cikin in dinga gode mar.
Give thanks. Give thanks to God is a command.
Yes. Yes.
Always give thanks to God. Is there a promise for you to believe?
Yes, because he is God that endure every for me for forever in my life.
Everything is good about him.
Yes. Yeah.
So you key into that promise and sit down. We have not finished with him. Oh, sit down. But let me try somebody. Anybody has a scripture? Aha. My sister, Isaiah, eh? Isaiah 53, read it. Verse 5.
But because of our sins, he was wounded, beaten because of the evil we did. We are healed by the punishment he suffered, made whole by the blows he received.
All right. Are you ready for the questions?
Yes, sir.
Number one, what does this teach you about God?
Yeah, it's about our salvation.
Sacrifice.
Yes, sacrifice.
Sacrifice. Number two, what does it reveal about human nature and sin? What does it tell you about sin?
Yeah, because of our sin, Jesus was given for us. And
Correct. You are correct. You are correct. You are correct.
because of our sin, Jesus was given for us, and he was beaten for our evils and So far, yes, suffer so many
suffer so many things. In fact, reading this scripture only, ma, somebody need to begin to cry kawai.
Yes.
And say, "God, I am sorry. God, I am sorry. Just because you want to give me life and you release your son and he came and died, by the time you raise your eyes and you looked up onto the cross, in fact, you will cry." This one only is enough to tell you deep about that. Okay, is there a command there for you to obey? Can I help you?
Yes, help me, sir.
Don't live in sin.
Oh.
Don't commit sin. Don't go and sin because somebody has died for you. So the command by inference there is telling you, don't go that, don't do there. Now, is there a promise there for you to claim?
For sure, because he was wounded, pierced, by his stripes I am healed.
That you should be Ba mu gama ba, sit down.
Yes, sir.
Now, these are random selection. Babu inda za ka ɗauka ka buɗe Littafi Mai Tsarki ka karanta, sannan za ka bi wani abubuwan da Bible ba zai magana da kai ba. Nowhere. Nowhere at all. Nowhere at all. This is only one out of the 7 points under this one that I just share with you. So there is a lot. We don't have the time to go to that. So that is how we will approach Bible, and that's how we will read Bible and apply it to our lives. Idan muka yi haka, to babu shakka maganar Allah zai zauna a zuciyarmu da zurfi sosai da sosai. And then with that, abinda Joshua Sura 1 aya 8 ya faɗa, ya ce, then we can be prosper, we can be rich, we can be in good health, we can be in so many things. Domin this is the style da ya kamata mu bi. Na yi magana game da ababe guda huɗu. Number 1, ka yi nazarin magana Allah, ka bincike shi tun da sauran lokaci, haka ba? Number 2, na yi magana game da menene? Remind me. What are the benefits of doing that? Number 3, na yi maganan styles na karantawa, right? Number 4, na yi maganan yadda za ka karanta aya ka applying nashi a rayuwanka. I pray God will help us in Jesus' name. Thank you for the time.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Muna da godiya sosai ga Baba da wannan koyarwa da ya mana ko. It's always, to me, koyarwa yana nan always new. Abinda na taɓa ji shekaru da shekaru, in an sake yin shi, it become new. Thank you, Daddy, for this wonderful teaching. May God bless you, nourish you, and be with you. Okay. Amen.
Praise the Lord. Ku yi haƙuri ko? Dama muna so mu san ko akwai wanda suna da tambaya. Hannu guda uku. A ga ka soke naka is late. Ku yi haƙuri because lokaci mu ko? Let's take three. Three questions, okay. 1, 2, 3. Okay, you are not complaining. Okay, number 1.
Praise God. Tambaya na shine ba, a abubuwa hudun da Baba ya enumerating, yanda za mu koya Littafi Mai Tsarki tun muna kanana, akwai wanda sun sani kuma suna benefiting. Akwai wanda kuma duk abubuwan da ya faɗa akwai wanda suka sani. So tambaya na shine, akwai wanda kuma ba su sani ba, like yana teaching namu. So a makaranta za ka ga akwai principal ko, wanda Baba happen to be like principal yanzu a makaranta. A makaranta akwai teachers.
Wanda su ba principal ba. A makaranta akwai seniors wanda sun riga sun haye wani aji. Akwai juniors kuma wanda irin yanzu ana fara musu ne. So yanzu mu using wannan ɗin, ya wanda yanzu sun zama seniors za su taimake mu, wanda sun riga suna benefiting daga wayannan abubuwa, ya za mu yi clicking a rayuwansu mu ce, okay, sun san da wannan? Because ba every day za ka je office na principal ba. Principal yana da lokaci, bai da lokaci ya yi magana da student anyhow ba. Maybe zai attending meetings na principal da principal or teacher da teachers. But wanda sun zama seniors ko kuma teachers, su ne kamar they are in position to ce ga yanda za ka bi, ko kuma seniors ga yanda za ka bi. Ya yanzu za mu using wannan ɗin a church, mu ce, okay, bari ba pastor ne zan same shi ya koya min wannan ba. Akwai wanda ina gani kamar ya san wayannan abubuwa a church, bari in yi clicking a rayuwan shi ya koya mini. Ya za mu yi mu samu irin wayannan?
Okay, so answer straight. Let me get the
Let's get the three questions.
Tambaya na yana nan kamar haka ko. So a karanta, na duba dai ko yanda, domin tambaya bisa ga ni ne, ban fahimci filin sosai ba. So tambaya na shine, bisa ga koyarwan Baba shine akan cewa yanda zaka koya littafi, yanda zaka yi style me da me ɗin nan da yawan karanta mana yanzu. So mu dai yana iya kasancewa kamar farkon lokacin da ban fahimci littafi sosai ba, kamar yadda na karanta, ina karantawa ne kawai in ji daɗin abun da na karanta kawai, kuma in bi shi kamar jarida ko. So yanzu bisa ga koyarwan Baba yau nan, in mun duba abu ne wanda yake da tsari, wanda ya nuna za a bi topic by topic. So tambaya na yana nan kamar haka. So yanzu example, kowane lokaci ya kamata ka ringa karanta littafi sai ta gefen ka ringa bin topic zuwa topic din ne, ko za ka yi ka bi shi kamar yadda wani lokaci in ka zo koyarwa kamar haka ka samu ayoyi ka karanta, ko kuwa in ka zo ikkilisiya ana wa'azi ka ringa karanta ɗin nan? Ya za ka kai da irin haka? Domin wani lokaci yana iya kasance mun duba zamanin mu yanzu, kaman zarafi ma kamar muna gani kamar ba mu da lokaci. So ya za mu yi mu yi kamar haka? Za mu ringa bi kamar yadda Baba ya faɗa topic zuwa topic ne zai fi taimake mu ne, ko za mu iya mu bi ko yanda bisa ga koyarwa ko kuwa wa'azi ko duk yanda ya kasance? Shine tambaya na.
Ba ansan tambayanka.
Praise God. Ni zan fara ne daga farko inda an yi maganan haushi ko? Na ji an fara dariya fa. So, ni tambaya na shine, wanda ya ma abun da baka ji daɗi ba, sannan you vomit it out there, a wurin shi ku sasanta ka ku a wuce wurin, than for you keeping it in mind, kana gathering nashi, and then that gathering zai zo ya kai to the extent that zuciyanka ba zai iya rikewa kuma ba. And in ka ce za ka cire shi a wancan lokacin nan, it will be a storm that it cannot be, ba abun da zai sake riƙe shi, sai dai a ce wani abu zai biyo baya, ko ku yi faɗa, ko wani abu ya faru fiye da na faɗan ma. So irin idan wannan ya offending naka, ka faɗa mishi shine ya fi kyau ne, ko a bar shi ya yi ta taron?
A tambayoyin nan guda uku, na farko shine bari dukanmu mu zama masu kula da junanmu. Straightforward, abin da ya kasance kenan. Idan wani ya sani, wani bai sani ba, dalilin da ya sa muna Krista muna ce ‘yan uwan juna shine wani ya taimaka ma wani. Maimakon ka je kana kushe wancan, ka gina shi. Ko da kai, in kai ne babba a saman wannan, wannan babba a saman wannan, bari duka mu zama masu kula da juna. Muna taimakawa juna, muna baiwa juna shawara, muna kawo sani ga juna. Amma wani sai ka gan kaga kasawan wani ne don bai sani ba, maimakon ka taimake shi sai ka kushe shi. Ba daidai ba. Nakan faɗa a lokacin ajin baptisma, I mean, ko duk lokacin da muka yi baptisma, nakan ce, wayannan yanzu da suka fita cikin ruwa jarirai ne cikin Kiristanci. Kaga mutum yana da gemu, bai nufin cewa wannan gemu na ruhaniya ne ba. Yana da girma a jiki, amma a ruhaniya, eh? Tukuna yaya? Jariri ne, ko Promise zai iya koya mishi wani abu.
You know, so da hakan nan, ko da wani matsayi ne kake da shi, ko da wani sani kake da shi, kar ka riƙe shi ga kanka kawai. In akwai buƙata ka ga wasu da suke da kasawa, please help them. So whether you are principal, you are a headmaster, you are a teacher, you are a prophet, you are a constable, we must carry one another. That is the love, that is the beauty na yadda Ubangiji ya yi mu. Na biye da wannan kuma shine, wannan koyaswan kan magana ya ce matashi da menene ne? Da magana Allah, da sanin magana Allah, right? So na bayyana mana irin approach da yadda ya kamata mu yi, da kuma irin kayan aiki da ya kamata mu kasance da shi, musamman littattafai. I buy Bibles. I buy Bibles. Shekaran jiya, I was handed one Bible. I bought my own 4,800 many years ago. Wani abokina ya zo, na ba shi ya ɗan duba, ya duba kawai sai ya sa aljihu ya ce, "Wannan Bible kan oga. To ba yadda zan yi da shi." Ya tafi da shi. Ni da shi, yana jakan shi tukunna. Sai muka je kasuwa, sai muka gani, sai na tambaya nawa ne Bible, an ce min 28,000. Ni na saye shi 4,800. Amma yanzu 28,000. Tabbas yana nan a zuciya na cewa I have to buy it because I want to continue to promote my work. I have to buy it. So sai muka haɗa wani muka yi hira. On shekaran jiya ne ko yaushe ne, the guy just gave me the Bible, new. 28,000. Wannan yanzu haka maybe close to 30 to 40,000. Akwai wani Bible da da na son saya 80,000. Na yi ta delay, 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 delay. Yanzu 300,000. Har yanzu yana zuciya na, if I get money, I will buy it. So, wannan na x-ray ne, na bayyana mana hanyoyi, sorry for keeping you long. Na bayyana mana hanyoyi da za mu iya mu samu albarku na Bible ɗin. I do devotional. I do Bible reading. I do Bible study. Duka. I used to do it. I do character studies. I do so many things. I do word study. Ina da littattafan da if I carry one word, I can spend the whole day in my office on one word. Ina ƙoƙarin samo kalman ɗin da zurfi. So it depends on what you need in the Bible. What you need in the Bible, it is what is going to lead you to do that. Ba zan ce always devotional. A'a. Ba za ka girma sosai ba ai. A'a, always ka ce kai kanka character studies ne kawai za ka yi, ba za ka girma sosai ba. Ko word study kawai, a'a. You must also touch on those things. So me kake nema a Bible din will determine what you will read. And then game da character formation, it is really not the teaching, but I use it to introduce the lesson. Okay? I use that, then I tambaya, what makes people different? And my purpose of doing that shine in nuna mana cewa what you know inside can change who you are outside. Are you getting me right? The way you, something that is deep, good thing inside you will definitely be good. Ko da fuskanka yana yane will be good outside because you are good. However, tambayan shine, menene ko what are we trying to achieve with that? Ji, magana halaye daban-daban, halaye daban-daban ne domin koyon shi daban-daban ne, a kuma wurare daban-daban. Shi yasa halayen sun zama daban-daban. Shi yasa halayen sun zama daban-daban. In fact, I know a child who is a giver because he saw the parents giving. The child also learned to give. I saw a caring child. He is caring because he saw his parents caring. Environment da ka girma will determine who you be. Now, so idan kai ka tashi inda there is that openness and frankness, and in education we have that. How you train a child, what you put in child, and how the child is going to come. In education, there is that training. So idan ka tashi a inda you speak to yourself frank and straightforward, faɗin gaskiyan ba laifi ba ne. Never, never ba laifi ba ne. A'a. Amma abin da na yi maganan shine mutum ya ce wai ni an yi ni mai saurin fushi ne kawai. Shi ne ce, no, you are wrong. God did not make you an angry person. You only learn to be angry and angry. Amma idan ka girma a environment da Yana nuna maka cewa idan mutum ya yi abin da babu kyau, ka gaya mishi gaskiyan. It's correct now. Ina laifin shi a wurin nan? Ba laifi, ka gaya mishi gaskiyan. In ka girma environment da cewa kar ka riƙe wani abu a zuciyanka don ba kyau, ko Littafi Mai Tsarki ma ce mana mu daina, kar mu yi rikon zuciya ba. In mutum ya maka abin da babu kyau, ka nuna mishi, wai ne abin da ka yi nan ban ji, ya kare. You don't carry it anywhere again. Ba ramako ba ne ai, gyara ne. Amma do me, I do you. That is how I am made. God didn't make us that way.
Hallelujah. Mun gode wa Allah. Can we please stretch forth our hands towards our daddy and pray for him? Let's pray for him for more strength, for God to nourish him, strengthen him, for more anointing upon his head. Our daddy and his family, please pray for him. Ask God to be with him, to guide him, give him more knowledge. Ya kara ba shi fahimta, ya kara ba sa buɗin ƙwaƙwalwa, yadda Allah zai dinga ƙarfafa shi. Ka yi addu'a, ka yi addu'a. In Jesus' name we pray. In Jesus' most precious name we pray. Ubangiji Allah, mun gode maka. Muna maka matukan godiya saboda kaunanka zuwa gare mu. Wannan bawanka da ka ba mu, muna matukan godiya domin alherinka a rayuwansa. Muna roko Ubangiji, bari ka kara ƙarfafa shi. Ka ƙarfafa shi, ya Ubangiji, cikin ruhaniya a cikin sunan Yesu. Ka kara gina shi ya fi yadda yake, ka kara masa ilimi a cikin sunan Yesu. Ubangiji, koyaswa da yake mana, bari ya zama da amfani a cikin rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Kada mu zama masu ji kawai mu fita a nan mu manta da shi, ya Ubangiji. Ka taimake mu, ka shigar da shi cikin kwakwalwarmu, ka sa mu yi amfani da shi kuma a cikin rayuwarmu. Muna fata kuma muna roko, ya Allah, sunanka kaɗai zai samu ɗaukaka a rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Na yi wannan roko tare da godiya cikin sunan ɗanka Yesu Kiristi Ubangijinmu. Amen.
Praise the Lord. Ina da waɗansu announcement a nan ko zan so in ɗan sanar mana. Gobe ya kamata muna da varieties ne, but program na ranar Saturday, mutumin wanda zai mana koyaswa bai da lokaci, so mun shifting program na gobe zuwa ranar Sati. So ranar Sati ne za mu yi varieties namu, so kowa ya ɗan ya fito ko. Sannan kuma gobe za mu gama fasting namu, so za mu haɗu da English gobe a nan by 6, sai mu yi addu'a tare da su ko. So I think that's all what I have. On Saturday, mu fito da sauri da Allah, by 5 za mu fara program namu. So mu inviting waɗansu ko abokananmu, sai mu inviting nasu mu zo tare ko. Alright, thank you very much.
Praise the Lord. Kwaya, kun shirya? Kwaya. Oya, lokaci domin ku.